أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallon mu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam damar halartowa. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To, akar makalla, ba mu dai gushe ba cikin maudu'in mu na hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma kuna mana shimfiɗa. Bismillah kuma malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka ambata, muna ƙoƙari ne mu yi shimfiɗa
Na'am.
wacce take da share fagen figira, share fage na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, wanda mun yi magana abin da yake da alaƙa da Aqaba, a bai'a ɗin Aqaba ta biyu, wanda mun faɗi abubuwan da ya auku da kuma ƙarin bayani da muke yi.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Na'am. Na'am.
Mun faɗa ɗaya daga cikin abubuwan da ya auku shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sa a zaɓi nuqaba'u guda 12, wanda mun yi ishara da nuni da cewa menene fa'ida ɗin zaɓen waɗannan nuqaba'u ɗin guda 12.
Na'am.
Muka yi la'akari da ɗabi'ar Larabawa, mutane ne da sun yi imani da tsayawa akan, ko kuma mu ce riƙe alƙawari.
Na'am.
Kuma wani abu ne aibi ne ya zama cewa wata ƙabila an same ta da rashin cika wannan alkawari ɗin.
Na'am.
Ta yanda in shugaba a ƙabila ya yi alkawari, to ɗaya ɗaya don wani mutum da yake a cikin ƙabila ɗin za ka ga yana ƙoƙari ya zama cewa ya kiyaye wannan alkawari ɗin.
Na'am.
Mutanen Madina sun yi ma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mubaya'a akan taimaka mishi da karɓa addini ɗin nan da isar da shi zuwa abubuwan da muka yi ishara a samammakin da suka gabata.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Na'am. Na'am.
Bahasi shine su wane ne in an samu matsala na rashin cika alkawarin nan da rashin aiki da wannan bai'a ɗin za a tuntuɓa.
Za a tunkara.
In ya zama cewa an bar wani abu ne a sake ta yadda ba a samu waɗanda su suka zama jagaba a gurin shi ba, wani abu ne da akwai tsammani a zo aiki wane ya ce ai bai ɗauka kansu ya wajaba ba ne. Wannan yasa uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a zaɓa mishi nuqaba'u guda 12 waɗanda su ne mas'uliya, nauyin cika alkawarin da aka yi na mubaya'a ɗin zai rataya a kansu.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Na'am.
Ta yadda da za mu ƙaddara an samu matsala, to za a tuntuɓe su.
Na'am.
Ƙari akan wannan, waɗannan manyan mutanen in suka zo suka yi alkawari, suka ɗauki nauyin alƙawuran da aka yi na mubaya'a ɗin, wannan yana nuna ƙabilunsu za su ci gaba da menene kiyaye waɗannan alƙawarin kamar yadda yake a bisa al'adar Larabawa.
Na'am.
Ɗaya daga cikin fa'ida ɗin samun nuqaba'u, ko mu ce amfanin samun nuqaba'u, an samu waɗanda su ne nauyin kiyaye waɗannan abubuwan alƙawuran da aka yi na bai'a ɗin Aqaba saniya yake a kansu.
Yi wannan alƙawarin. Na'am.
Ta yanda in akwai buƙatar wani aiki daga cikin alƙawurran, to an san wanda za a tuntuɓa shi ya nemo waɗanda za su zo su cika alƙawari ɗin.
Na'am.
Wannan a dunkule abin da yake da alaƙa da nuqaba'u guda 12.
Mun faɗa cewa bayan an gama mubaya'a ɗin, Ƙuraishawan Makka sun samu labari kuma sun fito da iya abin da za su iya fitowa a kai, saboda in sun tabbatar cewa labarin da aka bayar daidai ne, su ɗauki matakin da suke ganin ya kyautu da dacewa.
Na'am.
Wanda muka yi la'akari da abin da malaman tarihi suka ambata, za mu ga cewa mushrikan Makka sun mahimmantar da al'amarin wannan bai'a ɗin.
Mhm.
Wannan yasa suka yi ma mutanen Madina barazana da yaƙi.
Mhm.
Wannan in ka kalli barazanar da suka yi, wani abu ne da za ka iya cewa su da kansu suna da masaniya da mutanen Madina ba su da wannan ƙarfi ɗin da za su iya yaƙar mutanen Makka.
Mhm.
Da mutanen Madina mutane ne da yaƙi ya karya musu ƙashin bayan sahatta abiyar.
Na'am. Sosai.
Saboda haka da yaƙi zai kacame tsakaninsu da mutanen Madina, a bisa lissafi na hankali za a ce mutanen Makka su za su yi nasara akan mutanen Madina.
Na'am.
Sun yi musu barazana da yaƙi ɗin, illa kawai kuma wani abu da yake nuna cewa yanda suka ɗauki bai'a ɗin da tsanani,
Mhm.
rufe idanunsu ya rufe akan cewa da gaske in muka yi yaƙi da mutanen Madina, sakamakon yaƙi ya karya musu ƙashin baya, za mu yi galaba a kai.
Mhm.
Amma wannan ba yana nuna mu kuma ba za mu yi hasarar komai ba, la, saboda babban abin da Makka suke tunƙaho da takama da shi kasuwanci ne, shi kuma hanyar kasuwancin su yana biyowa ta Madina ne.
Na'am. Na'am.
Wannan yana nuna da yaƙi zai kace mai tsakaninsu da mutanen Madina, wannan yana nuna za su iya karya mutanen Madina, za su iya karya su da tattalin arziki.
Mhm. Sosai.
Amma saboda mahimmanci ita wannan bai'a ɗin da suka ba ta mahimmanci da ganin ta haɗari a gurinsu, sun gafala da maganar tattalin arzikinsu, wanda a bisa ƙa'ida ya kamata su yi hisabi da lissafin waɗannan mutanen fa asalin tattalin bututun tattalin arzikinmu ta ƙasar su yake biyowa.
Mhm. Na'am. Sun yi shi lissahi sosan gaske sosai. Mhm. Yana biyowa sosan gaske.
Yau in suka datsa wannan bututun suka ce ba zai wuce ba, shikenan fa mun samu karyar tattalin arziki.
To an sosai.
Amma sakamakon yadda suka kalli mubaya'a ɗin, to za ka iya cewa in ma sun yi la'akari da wannan, to sun shirya cewa za su iya sadaukar da wannan saboda kawai su ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai ci nasara ba.
Mhm. Na'am. Allahumma salli ala Muhammad wa
So sun yi ƙoƙari su yi tahdidi da barazana cewa lallai za su yaƙi mutanen Madina, wanda kuma kaga suka tambaya Ibn Ubay ne baya ma da labarin an yi mubaya'a ɗin, yake ce musu la, ba wani mubaya'ar da aka yi.
Mhm. Na'am. Ake sosan gaske.
Ɗaya daga cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sharɗanta musu shine mubaya'ar su ba tana da sharaɗi ba ne na in musulunci ya samu nasara ba to za a ba su manya-manyan mukamai ba, ko kuma tafiyar da al'amarin musulunci yana hannunsu ba.
Allahumma salli ala Muhammad. Mhm. Na'am. Zai koma hannunsu. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya musu tafiyar da musulunci yana da ahalin shi.
Sosai.
Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi annabi ya ba shi aikin isar da shi, haka ɗawainiyar isar da musulunci ɗin bayan annabi hannun Allah subhanahu wa ta'ala yake.
Mhm. Na'am.
Wanda mutanen Madina kuma sun karɓa cewa ba za su yi jayayya da ahalin shi a lokacin gudanarwa ba.
Na'am.
Wanda mun yi ishara da nuni a zaman da ya gabata, nan kuma wani abu ne ɗabi'i ga duk wanda ya san makarantar mu kuma ya bari kwakwalwar shi ta yi aiki, ya san cewa ba yanda za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce zaɓen mai gudanar da al'amarin musulunci yana hannun al'umman musulmi, amma ba tare da ya bayyana hanyoyi na zaɓen ba.
Na'am. Allahumma salli ala Muhammad. Na'am.
La manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana hanyoyin zaɓen nan, wala manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana sifofin wanda za a zaɓa ba.
Allahumma salli ala Mhm.
Duk waɗannan abubuwan da malamai suke faɗa, in kaza ya auku kaza, ka cokar ɗinsu min alifiha ila ya'iha, ijtihadin malaman nan ne.
Na'am. Na'am.
Bal ma wasunsu ba sai da aiki ya auku sannan suka fitar da hukunci. Wannan ɗalibai za su fi gane me nake cewa.
Na'am.
Shi ƙa'ida ba ana kallon aiki ba ne a fitar da ƙa'ida ba.
Na'am.
Ana samar da ƙa'ida ne sai a ɗauko aiki ɗin a ɗaura shi a kan ƙa'ida.
Sai a aza sosan gaske. Na'am.
Wannan ne zai bata sunan ƙa'ida.
Mhm.
Wanda wasu abubuwan da suke faɗa na zaɓen sai da aikin ya auku daga ayyukan da aka fitar da ƙa'idoji ɗin da sharuɗa ɗin.
Ne sai aka samar da ƙa'ida. Na'am.
Wanda kaga yana nuna ma asali babu da wannan aikin bai auku ba, da ba za a samar da shi ba.
Da ba za a samar da wannan ƙa'idan ba sosan gaske.
Kuma duk wanda ya karatu zai gane me nake cewa. A je a kalli sharuɗan nan, zaka ji sun ce in na yi kaza ya halatta saboda wane ya yi kaza.
Na'am.
Wannan yana nuna ma kafin wane ya yi kazan akwai ƙa'ida ɗin, babu ta.
Babu ta. Mhm.
Saboda haka hukunce-hukuncen da sharuɗa ɗin da ƙa'idojin duk yaushe aka same su? Sai da wani abu ya auku a ƙasa sannan aka fitar da shi.
Bayan sosan gaske.
Wanda da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar haka da gaske, ba yanda za a yi har shiga bayi.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali.
Yanzu shiga bayi,
Na'am.
za ka ji malamai suna ta bayanin za a yi kaza, za a yi kaza, ka shiga da kafa kaza, ka fito da kafa kaza. Ba wanda a gurin bayanin su in zai yi ya ce tun da wane ya shiga da kafar dama to shiga da dama, tun da wane ya fito da ta hagu fito da ta hagu, tun da wane ya karanta.
Na'am.
Amma ka je ka gani zaɓen shugaban nan, ka ga yadda suke yi. Za a ce tun da wane ya yi kaza yana nuna ya halatta, da bai halatta ba wane bai ba.
Na'am.
Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya yi bayanin har da aswaki da sauransu da nau'in iccen da za a yi asawaki, ba inda za a yi al'amarin shugabanci wai a ce ya bar ma al'umma kuma bai faɗi ya za a yi ba, bai faɗi sharuɗan wanda za a zaɓa ba.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wanda ko a yanzu ƙasashenmu da ake dimokuraɗiyya, ba wata ƙasar da ba ta da sharuɗan da ya za a zaɓi shugaban nan, sharuɗan da shugaba yake da buƙata ya cika.
Sosai.
Amma musulunci akwai waɗannan sharuɗa ɗin? La wallahi babu.
Na'am.
Me yasa? Saboda a mahangar addinin musulunci shugaba da unwani, ba ina magana shugaban ƙasa ba, la shugaban al'umman musulmi, shi ba zaɓen shi ake yi ba da irin wannan hanyoyin da ake magana.
Na'am. Na'am. Mhm.
Ba wani abu ba ne da za a wanda da zaɓe ake da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Almuhimmu wannan al'amari ne mai sauƙi, musamman da mun faɗa muna faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da muka yi imani da shi, wanda kuma ma al'asafi shadid wani ba'alin malamai ya kawo waɗannan sharaɗin fa cewa ahalin shi kar a yi jayayya da shi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wanda kaga yana nuna manzon Allah ya san da akwai ahalin.
Sosai.
So kaga ma haka kuma ansaru sun karɓa da cewa ahalin shi ba za su yi jayayya da shi ba.
Na'am.
Abu na biyu, abu na uku da yake da muhimmanci a nan, bayan zuwan Qurayshawan, ansaru sun nemi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba su dama su zare takubba ɗinsu su ba da tasu kariya tun yanzu.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce musu kalla, Allah bai bani izinin yin wannan aiki din ba.
Na'am.
Wannan wani abu ne da rashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya hana su,
Mhm.
har a lissafi na hankali yana nuna cewa hanawa ɗin ita ce abin da ya kyauta da dacewa.
Sosai.
Wani lokaci mukan kalli manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da unwanin cewa ma yantiqu anil hawa ne.
Allahumma salli ala.
Wannan duka al'ummar musulmi sun yi imani da haka.
Mhm.
Illa kawai wasu su buɗe shi yana da yalwa, wasu su ce iya guri kaza ne. Almuhimmu dai ba wanda bai yarda ba.
Na'am.
Kamar yadda kuma matakan da yake ɗauka za ka iya cewa dukkan al'umman musulmi sun yarda. Illa matsala wani lokaci ina take, wani lokaci sai mu rinƙa yi mishi kallon janibi na annabtaka da umarnin Allah, wanda mafi yawa wannan yake hana mu mu ɗauki darasi daga gare shi.
Na'am. Na'am.
Da gaske muna faɗa uswatun hasana ne, amma ƙoƙarin da muke yi komai sai mun mai da shi ya zuwa ga cewa umarnin Allah ne.
Na'am.
Babu shakka babu kokonto umarnin Allah ne, amma me yasa Allah ya ba da umarnin?
Na'am. Mhm.
Wanda kaga mu a makarantar mu Ana tambaya irin wannan tambayoyin.
Sosan gaske.
Yawwa, ana yi. Kuma su ma masu cewa ba a yi, akwai guraren da insafi suke so su rufe. Duk guraren da ka ji malaman nan suna cewa kar a yi, ko guri ne da ba sa so su ba da amsa sun sani, ko guri ne da an ƙure karatunsu.
Mhm. Na'am.
Saboda haka za su ce ma wai ba a tambaya, wanda kuma ba gaskiya ba ne. Shi ba a tambaya, ba a tambayar Allah me yasa ya yi, ba wai ba a irin wannan tambayar ba fa.
Mhm.
La yus'alu fa da ba da ma'anar wannan tambayar su'alu ina tambayar ka kaza ba, da ma'anar shi wani bai dora mishi takalifi ba ne fa.
Sosan gaske.
Yawa, wanda zai zo ya yawa, me yasa Allah kai ya kaza, me yasa, ta yanda zai wa Allah hisabi.
Wanda zai zo ya hoke shi ya ce mishi aiki kaza da Na'am, sosan gaske.
Yawwa, wa illa da mujarradin tambaya ne, mala'iku sun tambaya Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ba su ansa.
Sosan gaske.
Ya kamata ya gaya musu cewa ni ba a tambaya ta abin da na ga dama haka nake yi.
Sosai.
Ba haka Allah ya ce musu ba.
Sosan gaske.
So shi ba a tambayar Allah ba irin wannan tambayar ta me yasa ba fa.
Mhm.
La da ma'anar wani yana da sama akan shi da zai hukunta shi da ya mishi hisabi in ya yi daidai in bai yi daidai ba, shine ba zai yi ba.
Mhm. Na'am.
So menene hikima? Wanda wasu malamai wannan yasa suke amfani da kalmar hikima. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana mutanen Ansaru su yaƙi Quraysh a daidai wannan lokacin?
Na'am.
Na farko, Ansaru baƙi ne.
Mhm.
Wannan yana nuna cewa sun kawo yaƙi ne a cikin garin Makka.
Na'am.
Wannan abu na farko. Abu na biyu, baƙin da suke ciki banda su duka da yaƙi zai tashi da suwa za su goyi baya?
Na'am.
Za su goyi bayan mushrikan Makka ne, saboda suna akan aƙida da addini ɗaya ne.
Sosan gaske. Irin nasu sosai.
Bal ba ma wai kawai hadda wasu mutanen Madina mushrikan, in an tashi suwa za su taimaka ma?
Za su goyi bayan mutanen Makka ne sosan gaske.
Za su goyi bayan mutanen Makka ne. Sannan muƙaddara ba su goyi bayan su ba, duk hukuncin da mutanen Makka suka yi ma mutanen Madina, duk wanda yake a gurin zai ga cewa sun kyauta, saboda wannan ya zo ya kawo musu takakka har gidansu, kuma ya zo musu da wani sabon al'amari kuma ya yaƙe su akai a cikin gidansu.
Na'am. Na'am. Kaga dole su samu raddatul fi'l.
Wannan kaga zai zama cewa martanin da za a maida musu wani martani ne da waɗanda suke a nan gurin ko ba su kama ba za su ga cewa wani abu ne da ya kyautu da dacewa.
Na'am.
Saboda haka ƙa'ida tana hukunta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana.
Na'am.
Ƙari akan wannan, tsammanin nasara baya da sauƙi yin safi.
Gaskiyar lamari.
Tsammanin al'umman musulmi su ci nasara baya da sauƙi,
Mhm.
musamman ma duka su mutum nawa ne? Mun faɗa duka 70 da nawa ne, 70 da wani abu ne.
Na'am. Kaga wannan yana nuna cewa za su faɗa wani yaƙi ne da ba tun farko ba su sun san cewa ba za su yi nasara ba.
Wani yaƙi ne yawa kaga wanda da mutum 70 ɗin za su iya warware matsala, iya musulmin da suke cikin garin Makka sai su ɗauki wannan nauyi ɗin.
Da sun warware sosan gaske, sosan gaske.
Musamman ma akwai waɗanda jarumai ne da tarihi ya yi musu shaida da bajinta a cikin musulman Makka tun kafin Ansaru su zo. So wannan wani abu ne da a hisabi a bayan da za a yi ya zama cewa sun iya yin nasara.
Mhm.
Wanda kuma mun faɗa musuluncin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kawo shi a bisa lissafi da hisabi ya kawo shi fa, ba fa bisa mu'ujiza ba fa.
Allahumma salli ala Muhammad. Mhm. Na'am.
Ba a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya da mu'ujizoji ba, yana da su.
Na'am.
Amma isar da saƙon musuluncin nan ba da mu'ujiza aka fi isar da shi.
Na'am. An bi hanyoyi ne
Wannan ya sama ya zama nauyi a kanmu mu isar da shi. Da da mu'ujiza ne Allah ya zai ɗora mana nauyin isar da abin da ya isar da mu'ujiza.
sosan gaske. Bas da sosan gaske.
Tunda mu ai ba mu'ujiza muke da ita ba, mu ba karama muke da ita ba.
Mhm.
So musulunci ya isa ne ba akan asasin mu'ujiza ba.
Na'am.
Wannan ko muna so kuma mu isar da shi ya ba da tasiri irin yadda na farko ya bayar, muna da buƙatar mu kalli hanyoyin da na farko suka bi, mu ma mu yi amfani da shi gurin isar da shi.
Mhm. Suka bi sosai sosan gaske.
Wani a dunkule bayan wannan bai'a ɗin, daidai da wannan lokaci ɗin mun faɗa ba maganar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai hijira.
Mhm. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Mhm.
Sun nemi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tafi tare da su, amma bai karɓa ba, ya gaya musu yana jiran umarnin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wanda maudu'in mu kaga shine hijira. Wannan kaga a dunkule yanzu mun amsa tambaya ta farko, ya aka yi musulunci ya shiga garin Madina da kuma abin da ya biyo bayan shigar shi.
Na'am. Mhm.
Yanzu gaba ta biyu shine Ya aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, menene ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina?
Mhm.
Da wannan mahaifar shi ce, kuma a nan gurin ya fara isar da saƙon nan.
Sosai. Mhm.
Me yasa ya bar Madina ya koma Makka?
Na'am.
Tashin farko kaɗan za a ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi umarni.
Na'am.
Wannan kaga ɗabi'i dukan al'ummar musulmi za su faɗa.
Sosai.
Amma me yasa Allah ya ba shi umarnin yin haka?
Mhm. Dole zai zamanto akwai wani dalili sosai.
Dole akwai dalili mana, tunda ba haka kawai Allah zai ce mai tashi tafi ba.
Na'am.
La, dole akwai dalili.
Mhm.
Da shi kanshi Allah subhanahu wa ta'ala duniyan nan yana gudanar da ita ne akan asasin menene?
Na'am.
Dalili.
Mhm.
Kuma mu ma muna da buƙatar mu samu darasi, tunda me yasa muke karanta sira da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi?
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Saboda mu samu darasi.
Na'am.
Me yasa shi kanshi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu kisoshin annabawa a Alƙur'ani?
Na'am.
Saboda mu ɗauki darasi.
Mu ɗauki darussa, na'am, sosai.
So mujarradin mu karanta ba darasi, kaga zai zama muna da ladar da gaske karanta rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, amma kuma fa'idar da za mu samu ta gaske ba mu samu ba mana.
Na'am. Mhm.
Alhali ba mu da wani madubi da ya kai shi.
Na'am.
So amma in muka karanta rayuwar shi akan asasin me yasa ya ɗauki mataki kaza, wannan ne zai ba mu dama mu ma a rayuwar mu mu iya ɗabbaka waɗannan abubuwa ɗin.
Tabbas.
Amma in muna kallon shi kawai umarni ne daga Allah, so wannan ba ran da za mu motsa.
Mhm.
Kuma alhaku wal insafu yana cikin abin da ya sa wani ba'ali na al'umman musulmi yanzu muka kasa, da yawan mu muka kasa ci gaba, saboda kallo muke yi mu matakan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ɗauka kallo na menene?
Sosai. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na mu'ujiza.
Mhm.
Wannan yasa a makarantar mu malamai sun fara bahasi akan cewa me yasa manzon Allah ya yi hijira daga Makka zuwa Madina.
Mhm.
Yanzu mu zo mu kalli waƙi'u da realitin mu ya auku, sannan me yasa ya ɗauki wannan matakin?
Sosai. Na'am.
Akwai wani gari da ya fi dacewa banda Madina nan?
Na'am.
Me yasa ya ɗauki Madina ɗin nan?
Mhm.
Wannan wasu abubuwa ne da za su taimaka mana in za mu ɗauki mataki mu ma mu yi la'akari da irin waɗannan abubuwa ɗin.
Sosai.
Amma muka ce kawai Allah ya ce yayi, wannan kaga maganar mu ɗauki darasi babu.
Mhm. Ba zancen ɗaukar.
Mu dai har duniya ta tashi Allah ba zai ce muna je ku yi ba.
Na'am.
Wallah ba na tsammanin yanzu akwai wani abu da za mu yi wani ya zo ya ce Allah ya ce ya yi. Da Allah zai kawo aya alkur'ani ko ruwaya, amma dai da sunan Allah ya gaya mai shi kadai, ma ya faɗa mutane ba za su yarda ba, su ce da Allah ku ƙyale shi, yaushe wa Allah ya aiko ya ba shi labari.
Na'am. Shi nashi ne, nashi wahayi ne. Sosai sosai.
So wannan kaga muka tafi da wannan mantikin ba ran da za mu ɗauke darasi a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Tabbas. Sallallahu alaihi wa alihi.
Abu na farko da malamai suka kawo shine cewa hadafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da aiko shi
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
shine ya isar da saƙon da aka aiko shi.
Na'am.
Suka ce garin Makka daidai yanayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zaɓi hijira da umarnin Allah zuwa Madina ba ta dace da wannan aikin ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mhm. Na'am.
Saboda haka wanzuwa a cikinta wanzuwa ce da bayi da fa'ida.
Mhm.
Mutum yana da hadafi.
Mhm.
Wani guri da yake zaune gurin kuma ba zai ba shi damar ya haƙƙaƙa wannan hadafin nashi ba.
Na'am.
A bisa hisabi na hankali yana nuna cewa ya bar gurin nan ya koma wani guri.
Sosai.
Ɗan kasuwa ne, yana da hadafin yana so ya samu kuɗi.
Mhm.
Sana'ar da ya iya yake da ƙwarewa a kai, yana wani unguwa, yana wata unguwa da ba sa buƙatar irin wannan sana'a ɗin.
Mhm.
Madamar yana so wannan hajar tashi ya isar da ita a kasuwa yadda ya kyauta da dacewa, yana da buƙatar ya tattara nashi da nashi ya bar unguwar.
Shi bar unguwan. Mhm.
Kila misali mu ce abin liƙe kwano, fotin.
Na'am.
Shi aikin shi ne ya kawo fotin ya saida abin nan. Sai ya je ya zauna a guraren da ake bukka malam
To kaga
a sasan ba su da kwano.
su ba su ma buƙatan wannan.
So kaga wanzu ya zo a cikinsu ya ce yana sai da maganin yoyon kwano, waƙa bai da wani ma'ana.
Sosan gaske.
Zaunan shi a nan gurin zai zama cewa in ma zai zauna za a ce to in ya tashi kasuwanci ya tafi can wani guri sai ya gama yi sannan ya dawo, maimakon ya rinka kai da kawo ya kwashe nashi na nashi ya koma gurin da in ya kafa kasuwancin da gaske menene Zai samu masu siye.
Sannan ya dawo, kagan ya koma can wurin da. Mhm. Na'am.
Abu na farko, cewa garin Makka daidai a wannan lokacin bai dace da kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Ya kai wani yanayi ne da kiran ba zai iya motsawa yadda ya kyautu da dacewa ba.
Na'am.
Ta yanda ba wani abu ba ne da akwai fatan cewa mutane nan gaba in an ci gaba da isar da saƙo za su fahimta ba.
Za su karɓa sosai nan.
La, sun kai mustawar da ba a tsammani a dai halin da yanayi yanda yake tafiya, ba a tsammanin wai ƙaruwar mutane da wannan sauƙi ɗin, da wannan hanya ta isar da wannan saƙon, ba a tsammanin ƙaruwarsu.
Mhm.
Bar ma waɗanda suka karɓa ɗin zai zama cewa an ƙara sanya su menene cikin ukuba da wahala. Bisa la'akari da hadafin shi na isar da saƙo, yana da buƙatar ya canza guri,
Mhm.
saboda gurin da yake guri ne da ba zai iya karɓar wannan saƙon ba. Shi kuma babban hammi da gurin shi da hadafin shi da nauyin da aka ɗora mishi shine wannan saƙon ya isar da shi zuwa duniya.
Ya isar da shi sosai.
Kuma yanzu yana gurin da laguran mutanen gurin za a bari saƙon ya isa a gurinsu yadda ya kyautu da dacewa, balantana a fara lissafin ya bar gurinsu ya tafi zuwa sauran ƙasashe da gurare.
Na'am.
So wannan ƙa'ida tana hukunta cewa ya bar nan, saboda aikin shi ba zai yi a nan gurin ba.
Mhm.
Saboda yanayin da suka samar su mutanen Ƙurayshawan Makka na da duk abin da suka mallaka na ƙarfi, suna da buƙatar su haɗa wannan kiran yawansu.
Na'am. Na'am. Sosai.
Saboda haka sun yi ta samun shingaye shingaye na menene hana shi wanzuwa.
Hana tahiyan shi sosai.
So guri ne da in manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ci gaba da wanzuwa, ba zai yiwu ya isar da saƙon nan yadda ya kyauta da dacewa ba, saboda sun sa mishi ido, duk wani motsi da yake suna bibiyar shi, ƙari akan wannan suna azabtar da duk wani da yake da alaƙa da wannan addini din.
Allahumma salli ala. Na'am.
Kuma duk wani da ake tsammanin zai iya karɓa addini din ana ba shi tsoro kar ya karɓa. Wato yanayi ne da duk mutumin da ya karanta tarihi zai ga cewa daidai lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam umarnin hijira, garin Makka bai dace da zaman ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, saboda hadafin aiko shi a wannan gari din ba zai taɓa haƙƙaƙa ba
Na'am. Mhm. Alaihi wa alihi wasallam. Ba zai haƙƙaƙa ba daidai waɗannan abubuwan da suke faruwa sosai.
abubuwan da daidai wannan yanayin. So yana da buƙatar wani guri.
Na'am. To, afwan malam, da yake suna ce mana lokacin hutu yayi, insha Allah muka dawo.
La mushkila, ba gaggawa muke ba, mun dawo.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasin daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla kuna cikin mana bayani sai muka je hutu. Bismillah ku.
To Malam Mustapha, abu na farko cewa garin Makka yanayin da yake ciki yanayi ne da musulunci ba zai iya harrakawa ya yi gaba ba yadda ya kyautu da dacewa ba.
Na'am. Na'am. Mhm.
Saboda haka a bisa hisabi da lissafi na hankali akwai buƙatar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar gurin, saboda musuluncin yana da buƙatar ya harraka ne, ba yana da buƙatar ya zama ya tsaya guri ɗaya ba, kuma guri ɗayan da duk wanda ya karɓe shi da wanda yake da alaƙa da shi yana fuskantar matsaloli.
Na'am. Sosai.
Abu na biyu, musulunci yana da faɗi
Mhm.
kuma ya sha mila duk cikin rayuwa.
Na'am.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi ne.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Mm.
Waɗanda suka karɓi addini a garin Makka ba za su iya wadatar da shi ba, wadatar wadda zai iya musulunci zai iya gudana a tsakanin mutane cikin rayuwa ba.
Sosai.
Da gaske za a iya cewa su yi sallah misali, a yi azumi, amma musulunci yana da alaƙa ne da rayuwa kacokar.
Mhm. Na'am.
Wasu hukunce-hukuncen musulunci in ana so su gudana yadda ya kyautu da dacewa, Akwai buƙatar a samar da al'umma a ɗora ta akan tsarin addini ɗin, kuma ya zama akwai masu kula da tsari ɗin da zartar da hukunce-hukuncen addini ɗin.
Sosai.
Wanda a garin Makka asasan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Na'am.
Waɗannan mutanen da suka karɓa ba za ka iya kiransu da sunan al'umma ba, al'ummar da manzon Allah zai iya samar da tsari da nizami a ciki na gudanarwa ba zai taɓa yiwuwa ba.
Na'am. Mhm.
Saboda wasu abubuwan yana da buƙatar ya zama ƙarfi yana hannun shi. Wannan yasa kuma ko yanzu duk dokokin musuluncin da suke buƙatar ƙarfi har yanzu nan za ka ga malamai ma damar ba ƙarfi yana hannunsu ba, ba sa iya warware su.
Sosai.
Ƙarshe sai dai a yi ta wa'azi a ji tsoron Allah ila akhiral ƙa'ima, kuma har duniya ta tashi ba za a warware wannan matsala ba.
Mhm. A yi kaza a yi. Na'am, wannan matsalan ba ta warwaruwa sosan gaske.
Saboda ba asalin dokar a musulunci ba a ce ba a wa'azi ba, amma warware ta ba da sunan wa'azi ba ne.
Na'am. Akwai ayyukan da su wa'azi ne sosan gaske.
La, akwai abubuwan da musamman ma ɗabi'ar mutum, mutane sun kasu kashi-kashi. Akwai bawan Allah da in ka ce mai ya ji tsoron Allah ya bar abu zai bari. Irin wannan fil a amil agala bai ma irin waɗannan laifukan da har zai tsaya ka ce mai ya ji tsoron Allah ba.
Zai mai tasiri sosai. Na'am, sai dai in kamar dai rauni na ɗan adam.
Yawa bisa yawa rauni na ɗan adam ya yi kuskure, amma mai tsoron Allah asasan ba zai yi waɗannan ayyukan ba.
Na'am. Na'am.
So bisa raunin shi yana yi akai ana fara magana zai ce wallahi ni da kaina na sani ban kyauta ba, abin da na yi na san ba daidai ba ne, kila ya ce ma tsotsayi ne wallahi, kuma insha Allah ba za a sake ba. Wannan kaga matsala ta warware, shi bai buƙatar ta da jijiyoyin waya. Amma masu taka dokokin har a yanzu ba sa gane yaren ka ji tsoron Allah ne.
Na'am.
Suna da buƙatar wata doka ce da za ta hana su yin wannan aiki ɗin, ko za ta ƙwato ma mai haƙƙi hakkin shi.
Wani mataki ne sosai. Mhm. Na'am.
Ta yadda za a shekara ana ta wa'azi ba zai warware ba. Akwai dokokin musuluncin da haka suke, hakki ne.
Na'am.
So shi kuma ƙwato hakki yana da buƙatar wani ƙarfi da zai iya hana wani ya zalunci wani, da kuma in ya zalunce shi zai iya dawo mishi da hakkin shi.
Wanda zai sosai.
Wanda bayan da za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a garin Makka ya assasa irin wannan al'umma din, ba zai yi ba.
Allahumma salli. Mhm.
So wannan yana nuna in ya ci gaba da wanzuwa a nan, kiran shi da yake na al'umma ga baki ɗaya, kuma yana akwai abubuwan da suna da buƙatar a zartar da su a aikace, wannan zai zama har duniya ta tashi ba za su zartu ba.
Mhm. Na'am.
So wannan yana nuna in ya zauna a nan zai zama wani abu ya zo da shi kammalalle, amma iya a baki yake kammalalle, a aikace an kasa aikata shi.
Na'am.
Nan gaba wasu za su zo su ce wani addini ne da shi kanshi manzon Allah da ya zo da shi ya kasa aiki da shi.
Sosai.
So wannan ka'ida na hukunta cewa ya samar da gurin da zai iya aikata addinin gabaki ɗaya, wanda kuma ba garin Makka ba ne.
Na'am.
To yana da buƙatar ya bar shi, saboda wannan zai zama cewa ya ba shi wannan dama.
Mhm.
Ƙari akan wannan,
Mhm.
Banu Hashim sun yi iya ƙoƙari sun kare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga cutarwar Qurayshawa.
Sallallahu. Mhm.
Sauran al'umman musulmin da suke da manyan ƙabiloli su ma albarkacin ƙabilolinsu sun zauna lafiya.
Mhm. Na'am.
Amma kowa ne haka?
Waɗansu ƙabilar su rarrauna ce sosai.
Rauna ne. Wasu ma bayi ne, Malam Mustapha.
Na'am.
So ƙa'ida tana hukunta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waɗannan da suka yi imanin nan ko iya su ake so su yi addini ba zai taɓa yiwuwa ba a garin Makka su yi shi kammalalle ba.
Na'am.
Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Mhm.
Iya su waɗanda suka karɓi addini ana so a garin Makka a sa su su yi aiki da addinin, ba zai, addinin na farko ba zai aikatu ba da wannan yanayi ɗin. Iya waɗanda kuma suka karɓe shi ko da suna so su yi aiki da shi ba za su iya ba.
Na'am.
Ba za su iya ba. Saboda suna wani yanayi da ba zai ba su dama su iya aiki da addini ɗin ba.
Mhm.
Wannan kuma kaga shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan wafatin Abu Talib matsaloli har a rayuwar shi karuwa suka yi.
Allahumma salli ala Muhammad. Mhm.
Shi kanshi kariyar da suke bashi ba ƙarfi ta ƙara ba bayan wafatin Abu Talib alaihi salam, menene rauni ta ƙara wannan.
Sosan gaske ta sha baya sosai.
Daga nan dalili na uku zai gangaro.
Mhm.
Cewa waɗanda suka karɓi addinin musulunci su ci gaba da rayuwa a wannan yanayi ɗin na zalunci da azabtar da su, wani abu ne da baya da sauƙi.
Na'am.
Wannan yasa kuma wasu suka gudu suka koma wasu guraren da za su samu abinci.
Sosai. Mhm.
Wanda yake ishara da nuni da cewa yanayi, ka ce kana da hadafi da kake so ka isar, waɗanda suka yarda da hadafin naka za su kama ma a isarwa, ya zama suna cikin azaba da uquba da kuma ƙoƙarin ruɗarsu da nuna musu cewa kun san me yasa kuka shiga bala'in nan, saboda kun yi imani da wannan addinin ne.
Na'am. Mhm. Na'am.
Baka ga da kana da tattalin arzikinka mai ƙwari ba yanzu, amma ka tsiyace. Wanda ba tsiyace waye ba, tsiyatar da shi aka yi.
Tsayatar da shi ne aka yi sosai.
Ba wai shi da kanshi ya zo ba ya tsiyatar da kanshi ba, la, su suka tsiyatar da shi. Amma kuma ba za su ce mu muka tsiyatar da kai ba, za su ce wannan addinin da kake shi ya tsiyatar da kai.
Na'am. Na'am.
Mu da ba ma yin shi, ba ka ganin kasuwancin mu kullun ci gaba yake yi, kana da matsayi.
Ga mu nan lafiya lau sosai.
Su guri ne da ga azaba ga kuma ƙoƙarin ruɗar da waɗanda suka yi imani da nuna musu cewa lalle fa kuna da buƙatar ku canza tunani.
Na'am.
Mutumin da yake da hadafi yana so ya isar a irin wannan yanayi din yana da buƙatar menene?
Na'am.
Mafita.
Sosai.
Musamman da ya zama akwai raunana masu yawan gaske a cikin mutane da suka karɓi addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
So ba koyaushe za ka zo ka ce musu su yi haƙuri ba.
Mhm.
Haƙuri yana da haddi, yana da iyaka.
Mhm.
Akwai gurin da ba haƙuri ake ce ma mutum ya yi ba, mafita ake ba shi.
Sosai.
Amma ka zo ka yi ta cewa ya haƙuri, wani za a iya yiwa shi haƙurin shi bai ƙare ba, wani kuma zai iya daidai haddi kaza haƙurin shi ya ƙare. Saboda haka ko ka ce ya yi haƙuri, wani abu ne da saliba ne binti fa'il menene maudu'i, ba wani maudu'in haƙuri shi ba yanzu a gurin haƙurin shi ya riga ya ƙare malam.
Sosai. Maudu'i sosai.
So yanzu ka zo ka ce mishi ya yi ta haƙuri, zuwa yaushe zai yi ta haƙurin nan? So wannan shi kanshi yanayin da ake ciki da la'akari da waɗanda suka karɓi addinin nan, lissafi na hankali yana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da buƙatar ya nema musu wani guri, saboda wannan gurin ba gurin zaman su ba ne.
Mhm. Na'am.
Amma muƙaddara
Mhm.
duk za su iya haƙuri, duk cikar al'ummar musulmi da suka yi za su iya haƙuri. Al'alla ma wani zai ce ai sun yi kafin wannan lokacin.
Na'am.
Shi haƙuri mutum in yana da fatan ya fita ya fi daɗi fa.
Sosai.
Yanzu a zo a ce ma, yanzu misali mai karatu na boko, za ka ji ana cewa ya haƙuri saboda komai lokaci yake da shi.
Mhm. Komai lokaci gare. Sosai. Na'am.
Za ka ga me yasa mutane suke daurewa? Ya san cewa akwai wasu shekaru iyakantattu inda ya tsaya ya yi karatun nan mai kyau ya haƙura, to suna zuwa zai kai ga gaci.
Waɗanda. Mhm.
Kila ma muƙaddara yana da tabbaci yana ƙarewa ya fita da kwalin shi zai samu aikin yi. Wannan kaga wani abu ne da zaka ce mai eh haƙuri, kuma zai iya.
Sosai. Mhm.
A yanayin da garin Makka yake a ciki, ma damar ba wata mafita aka samu ba, za a ce mutane su yi haƙuri ne zuwa yaushe?
Na'am.
Dole ya zama akwai badili, a ce to zuwa lokaci kaza a yi haƙuri.
Sosai. Na'am, a yi haƙuri. Mhm.
Wannan kaga mai haƙuri zai yi ta haƙuri saboda yana da fatan cewa bayan wahala, malam Bahaushe ya ce daɗi zai zo.
Nan da daɗi zai zo sosai.
So ya san cewa yanzu akwai lokacin da zan fita. So ma damar suna cikin garin Makka al'amura suna tafiya a yanda suke, akwai wata fata ne na cewa za su fita.
Mhm. Babu ba.
Akwai wasu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bi kabilun nan, ya isar musu da saƙon nan, ba su karɓa ba.
Mhm.
So yanzu in ka zo ka kalli lissafi da hisabi na hankali, akwai wata fatan cewa nan gaba za a fita?
Ba wani fata.
So lokacin da ba fata sai ka ce mu mutane kuma su ci gaba da haƙuri, haƙurin da bai da iyaka. Wannan kaga wani abu ne da menene baya da ma'ana.
Sosai.
Saboda haka akwai buƙatar a nemo wata hanya da zai zama cewa an fita. Balma wala in mutum ya kalli yanayin yadda al'umman musulmin suke, ba fa kowa yake da wannan imanin kammalallen da wai in aka ci gaba da zaunawa garin Makka Wai mutane ba za su bar addini ba. La wallahi wasu bari za su yi malam.
Sosai wahala
Bal ma ba wai ana zaune har Madinan da aka tafi wasu ai neman bari suka yi malam. An fita wahalar ma
sosan gaske. An je inda yafin inda aka bari sosai.
ya fa inda aka fito bari suka tashi. Wannan kuma ba ruwaya ba ce, balantana wani ya zo ya ce mana da ifiya ce. Wa ma Muhammadin illa rasulun.
Qad khalat min qablihi ar-rusul aw qulta lanqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a.
Afa in mata ala aqabikum. An koma Madinan, amma da aka je Uhud aka girgiza su, wasu neman mi suka yi? Neman su aji addinin suka yi su tafiyar su.
Su komo inda suka
Suka fito, balantana suna cikin garin Makka ne. Ana azabtar da su, ga wahala ga komai. Wannan yana da sauƙi malam a zo su koma menene gurin da suka fito.
sosai.
Abu na uku a cikin ƙarinoni da hisabi na hankali da yake nuna akwai buƙatar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar garin Makka.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Kafin Ƙuraishawa sun fito da wata hanya, hanyar da take za su iya kaiwa ga hadafinsu. Hadafinsu na menene? Na kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi.
A da suna ƙoƙarin su kawar da shi ne ba da irin wannan hanyar da suka samu daga baya ba. Ta yanda duk mutumin da ya ɗaukan ma kanshi nauyin kisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wannan yana nuna Banu Hashim za su ɗauki fansar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a gurin shi.
Allahumma salli ala Muhammad sallallahu alaihi
Amma kafin hijira sun fito da hanyar da Banu Hashim ba zai taɓa yiwuwa su ɗauki fansar kisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba.
sallam. Na'am.
Ta yanda ƙarshe in Banu Hashim suna da wani abu sai dai su ce a biya su diyya.
Na'am.
Tunda yanzu ba wata ƙabila ba ce za ta kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba. Balantana Banu Hashim ta ce ƙabila ka za ta kashe manzon Allah, saboda haka jinin manzon Allah ya rataya a wuyansu ba.
Kenan in ma yaƙi ne da wannan ƙabilan ne za su yi.
Kaga da wannan ƙabila za su yi. La yanzu sun yi tsarin da ƙabiloli ne mabambanta, kowa zai ba da mutum ɗaya.
Na'am.
Ta yanda in suka yi kisan zai zama cewa yanzu duk cikar ƙabilun su suka yi kisa ɗin.
Sannan ba ta da ƙabilan Banu Hashim ba su da ƙarfin da za su yi sosan gaske.
Banu Hashim kuma ba zai taɓa yiwuwa su zo duk su yaƙi waɗannan ƙabilun gabaki ɗaya ba. Saboda haka ƙarshe me za su yi? Dole a ƙarshe su yadda da a ba su menene?
A ba su diyan sosai.
Diya. Su wannan zai zama cewa sun kawar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da addinin musulunci a cikin sauƙi.
Allahumma salli.
Lokacin da aka kawar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, automatikiyan mabiyan shi ba buƙatar kawar da su ba. In za a kawar da su yana da sauƙi a kawar da su. Irin hanyar da suka kawar da manzon Allah ba sa ma buƙatar ta.
Sosai.
Tunda wasu su ma ba sa da masu kare su, wasu bayi ne ma.
Sosai. Waɗansu ba su da kariya sosai.
So saboda haka cikin sauƙi za a gama da su. Ko da ba a gama da su ba, ana kawar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, automatikiyan al'umman musulmi sun riga an gama hisabi da lissafin su.
Su sun an shafe su. An shafe su sosan gaske.
Tunda ba wani abu ba ne da za a ce manzon Allah ya kammala zuwa da addinin musuluncin kuma a aikace ya aikata shi an gani, ta yanda ko babu shi sauran al'umman musulmi za su iya ci gaba da aiki din.
Na'am. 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 Yanzu farkon tahiyan ne.
Farkon tafiya ne, ba a gama saukar da musulunci ba.
Sosai.
Allahumma illa sai Allah zai aiko wani sabon annabi. Amma damar ba sabon annabi aka aiko ba, shikenan. Ana ka la khatamul anbiya ne.
Subhanahu kuma bai na'am.
So dole manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar garin Makka ya tafi zuwa wani gari. Daga cikin abubuwa ɗin da malamai suka ambata, iya waɗannan in muka tsaya zai zama cewa ya wadatar.
Na'am. Na'am.
Saboda in ya bar wannan gari ɗin, ya bar garin Makka zuwa wani gari, me ya amfanin kawo waɗannan abubuwan? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da buƙatar wani gari da baya da waɗannan matsaloli.
Allahumma salli ala sosai.
Ma damar zai bar wannan garin ya koma wani garin da bai cika waɗannan sharuɗan ba, mai fa'idar ya shi to?
Ba wani fa'ida.
Allahumma illa sai in wani zai cewa wallahi sai dai a kalli mafi sauƙi a matsaloli, wanda kuma hisabi na hankali shine lokacin da ga matsalolin da musulunci yake fuskanta a Makka, Ina buƙatar wani gari da zan iya isar da musuluncin nan da ba zai fuskanci waɗannan matsalolin ba.
Na'am. Sosai. Waɗannan matsalolin ba sosai.
Wannan yana cikin abin da yasa nake cewa muna da buƙatar mu karanta rayuwar manzon Allah da wannan sura ɗin ta dukka da me yasa.
Na'am.
Me zai ba mu fa'ida? Yanzu da za mu ƙaddara wani malamin addini ne ya samu kanshi a wani guri yana karantarwa, sai yake fama da matsala.
Mhm. Na'am.
Ba kuma sai ya zauna ya ce a yi ta haƙuri ba.
Mhm.
La, yana da buƙatar ya duba ya gani me matsalolin gurin nan.
Na'am.
Zai iya yiwuwa mu wanzu a gurin nan ko ba zai iya ba.
Kuma za mu iya ida saƙon sosai
Za mu iya isar da saƙon nan da nake so na karatu ya isa ko ba zai iya ba. In ba zai iya ba, ina zan koma? Nan me matsalolin shi? Yana da buƙatar gurin da zan koma ya zama baya fama da menene waɗannan matsalolin.
da irin waɗannan matsaloli sosan gaske.
Wa illa in na bar wannan gurin na sake koma wannan, kuma rashin lissafin yana cikin abin da ya sa wani lokaci ba ma kai ga gaci.
Sosai.
Mutum zai bar guri ya koma wani guri, wani lokaci ya tarar ma nan ma ya buɗe makaranta ta ƙi tafiya. Ƙa'ida ya kamata ya tsaya ga me yasa ta ƙi tafiya, me matsalar gurin nan, yanzu gurin da zan tafi yana fama da irin wannan ko baya fama da irin shi.
Sosai. Sosai.
Wannan kaga a hisabi na hankali, tunda ya zama akwai dalilan da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar garin Makka, yana da buƙatar garin da zai zaɓa ya zama zai bashi wannan yanayin da garin Makka baya da gare.
Mhm. Sosai.
Daga nan tambaya za ta zo, me yasa ya zaɓi garin Madina?
Mhm.
Ƙad'an tashin farko za mu ce Allah ya ce ya tafi. Wannan ƙad'an Allah ya ce ya tafi.
Na'am. Sosai.
Kuma Allah ba zai iya ce ya tafi ba babu dalili ba.
Ba wani hikima ciki sosai.
Illa kawai mu yanzu me hikimar ne?
Na'am mu.
Saboda mu ma yanzu in za mu yi zaɓi, mu ya zama cewa mun yi la'akari da irin waɗannan abubuwa ɗin.
Mm. Mhm.
Musamman ma isar da musulunci nan ba iya na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ne.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Aiki ne a kanmu. Amma manzon Allah a cikin shekara nawa ya isar da addinin nan? Ka cukar ya game duniyan nan.
A cikin shekara 23 ya kammala aikin
Shekaran mu nawa ana kiran musulunci nan? Har abokaninmu da muke rayuwa da su mun kasa isar musu da musulunci nan. Me yasa? Wannan yana nuna hanyar shi daban. Wallahi wa illa in irin tashi muke yi, ya kamata ba maganar wai abokanin zaman mu ba ne, ya kamata musuluncin nan ya shiga shiga ta Allah da Annabi.
wadda muka ɗauka da idan. Akramakallah, wani lokaci ma in mutum fa ya zo ya sa duka kamar yadda kuka ce, sai shi iske hatta fa daga cikin gida fa akwai matsala. Hita batun aboki wanda yake akwai lokacin da za a rabu.
Lawal. To. Kaga.
Allah da ya kyauta.
So wannan muna da buƙatar mu tsaya mu tambayi kanmu.
Na'am.
Kuma ba wani shakka ba wani musulmin da baya so musulunci ya ci gaba.
Mhm.
Ba wani musulmin da baya so ya ga ana musulunci na Allah da Annabi.
Sosai.
Amma me yasa ba a yi? Ba dai mala'iku Allah zai aiko su zo su tabbatar da addinin nan ba, ba su isar da addinin nan ba, su warware mana matsalolinmu.
Mhm. Mhm.
Da ana aikowa da na farko an aiko musu.
Sosai.
So wannan yana nuna mu ne za mu yi. In kuma mu ne za mu yi, muna da buƙatar hanyoyi na Allah da Annabi na warwarewa.
Na'am.
Har duniya ta tashi ba mu gyara ba, ba za mu gyaru ba. Ba wanda zai gyara mu. Dama Allah bai yi alkawarin zai gyara mu ba.
Na'am.
Laisa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura.
Mm. Sawfa yura summa yujzahu al-jazaa al-awfa.
Aufa. Ba zai gyaru ba sai ya tashi ya motsa. Motsa wanda yi shine za a gani a fili.
Na'am.
Kuma akan shi Allah subhanahu wataala zai mishi hisabi.
Mm.
Kayi motsi mai kyau, ka ga natija mai kyau.
Ya Allah. Mhm.
Mutane su ce masha Allah, kai ba shi Allah wani ka gan shi tsatsabi hisabi komai nashi yana tafiya daidai, alhamdulillah. Gobe kiyama ma Allah subhanahu wataala ya ce mai masha Allah barakallah. Allah maulana, amma wanda bai lissafa ba fa, la rayuwar shi za ta tafi a daidai, wala ta iyalin shi, wala al'ummar da yake ciki in suka cika da ire-iren su ne, bayan da za a yi a gamsu daidai. Gobe kiyama kuma a wannan ba daidan ba da suke tafiya a hargitse, a haka Allah subhanahu wa ta'ala zai yi mu kowane hargitsi nasu ɗaya bayan ɗaya menene hisabi.
Mhm. Subhanahu wa ta'ala.
Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zaɓi Madina?
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Mhm.
Kada mun yi imani ma yantiqu anil hawa da in huwa illa wahayin yuha, ba kawai furici ba, aikin shi ma dole ya zama wahayi ne.
Na'am. Na'am.
Ko dai kai tsaye aka ce mai ya je ya yi, ko kuma ilhama aka yi mishi cewa wannan aikin, wato aikin shi dole ya dace da waƙi'u da reality.
Na'am.
Ba zai taɓa yiwuwa ba manzon Allah ya yi aiki a ce ya zaɓa ma waƙi'u da reality ko kuma akwai kuskure a ciki.
Sosai. Na'am.
Amma bahasi mu yanzu muna so mu ɗauki darasi da menene sirrin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zaɓi Madina.
Allahumma salli ala.
Me yasa bai zaɓi Habasha ba?
Alhali farko an je Habasa.
Farko an tafi Habasha mana, kuma an ba al'umman musulmi mafaka a gurin.
Sosai. Sosai.
Me yasa manzon Allah bai tafi Habasha ba ya tafi Madina? Wannan tambayoyi, me yasa ya zaɓi Madinan nan?
Sosai. Me yasa bai je wani guri ba?
Wannan yasa malamai a makarantarmu sun yi ƙoƙari su karanta tarihi ɗin
Mhm. Na'am. Mhm.
da kuma wasu zantuka da aka fuffurta a wannan lokacin su iya gane sirrin zaɓar Madina ɗin.
Na'am. Mhm.
Makka wani gari ne da a duniyar Larabawa a wannan lokaci ɗin yana da matsayi keɓantacce a zukatan mutane.
Na'am. Na'am.
Akwai buƙatar duk wani gari da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai tafi ya zama yana kusa da Makka ɗin.
Sallallahu. Na'am.
Me yasa? Saboda in ya rasa Makka ɗin, to wannan yana nuna wannan tasirin bautar gumaka da yake cikin garin Makka zai ci gaba da wanzuwa fa.
Na'am.
Shi ba yana so yanzu ya bar Makka ba ne ta yanda yanzu zai ce to na bar garin Makka na yi takhallusi, na tsira daga sharrin su ba. Lala.
Na'am.
Mu tsaya mu duba me yasa Allah ya tada shi cikin garin Makka ɗin.
Sosai.
Haka kawai bisa kaddara Allah ya ga ya kamata ya aiko shi a Makka.
Na'am.
Dole akwai sirrin da Makkan take da shi.
Akwai dalili sosai.
So yanzu yana da buƙatar in ya bar garin Makka ba barin da in ya tafi ba zai dawo ba, Malam Mustapha.
Sosai.
Wa illa in ya zama ya tafi ya tafi ne, wannan kaga zai zama to tun farko Allah ya tada shi wancan garin mana.
Kar ma ya tada shi nan, ya tada shi can.
Kar ya tada, tunda Allah ya san garin Makka din, kuma ya san yadda mutanen garin suke, kuma ya san ba za su karɓa ba.
Sosai.
Me yasa zai tada shi a garin da ba za a karɓa ba?
Na'am.
Dole garin yana da wata hususiya, yana da wata baiwa, yana da wani abu da yasa aka tada shi a nan.
Na'am.
Wannan yana da buƙatar yanzu in ya bar garin nan, to ba fa barin da ba zai dawo ba, Malam Mustapha.
Sosai.
Barin da la zai tafi ne, amma tafiyar da ita za ta taimaka mai gurin ya dawo ya haƙƙaƙa hadafin shi a cikin garin Makka din.
Sosai.
Wannan wani abu ne. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da buƙatar wani guri, amma gurin da zai ba shi damar ya sake dawowa garin Makka.
Na'am.
Saboda haka a bisa ƙa'ida ta farko dole ya zama kusa da Makka din.
Mhm.
Saboda in yayi nisa sosai, wannan yana nuna shi kenan dawowa din baya da sauƙi, alhaku wal insafu.
Shikenan ya bar garin. Sosan gaske.
Saboda haka yana da buƙatar wani guri da yana kusa da garin Makka din.
Mhm.
Saboda wannan ne zai ba shi damar ya zama cewa bai yi nisa ba. Sannan gurin nan da zai zaɓa da yake kusa da garin Makka, to yana da buƙatar ya zama ya cika wasu sharuɗa da zai iya taimaka mai gurin dawowa Makka ɗin.
Mhm. Sosai.
Waɗanne irin sharuɗa?
Mhm.
Muka yi yaren wannan zamanin, kaga a wannan zamanin akwai abubuwan da in ana so a takura ma guri, za ka ga da su ake amfani.
Mhm. Sosai.
Suna cewa za a yi mai, za a kawo mai addaqtu, da Hausa ban san me zan kira shi ba.
Mhm.
Wani lokaci mukan ce fireja, za a bashi, za a rinka to ba zan ce, ba na so in yi amfani da kalmar takurawa.
Mhm. Takura mishi ko
Shi za ka ga akwai abin da yake da alaƙa da siyasa,
Na'am. Na'am.
wanda akwai buƙatar gurin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai sama ya zama guri ne da zai iya taka rawa a siyasar Makka.
Mhm. Sosan gaske. Wanda nisan shi da garin Makka zai nuna cewa ba zai iya sosan gaske.
Guri ɗin da garin Makka ba zai ba shi wannan gurin, la zai zama bai da wani tasiri da siyasar Makka.
Mhm.
Kuma ma damar wannan siyasar tana nan, hadafin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake so ya haƙƙaƙa, bal hadafin da yasa aka tada shi a cikin Makka ɗin ba zai haƙƙaƙa ba.
Sosai.
Na biyu, yana da buƙatar wani guri da yana tattalin arzikin Makka yana da alaƙa da shi.
Mhm.
Saboda ɗaya daga cikin abin da zai ba su, ya ba su dama suka ci gaba da yin abin da suke yi, Wannan tattalin arzikin nasu.
Sosai.
Na uku, yana da buƙatar wani guri da mutanen nan ya san za su iya komai a kan shi, kuma sun yi ta ƙoƙarin yin kisa a kan shi.
Mhm. Sosai.
Yana da buƙatar ya zama cewa yana da wani ƙarfi a wannan gurin, ƙarfin da mutanen Makka ɗin ba za su iya danne shi ba.
Na'am.
So, lokacin da ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samu wani guri da zai iya ba shi dama a harkar siyasa bayan ya kafa siyasa kammalalla, amma kuma gurin yana da dama da alaƙa da siyasan Makka.
Allahumma salli ala Muhammad. Mhm.
Guri ne mai tattalin arziki kuma yana da alaƙa da tattalin arzikin garin Makka.
Na'am.
Guri ne da zai iya samar da runduna da ko da mutanen Makka sun zo su kawo mai yaƙi, to suna da bajinta da jaruntar da za su iya kariya.
Za su iya yin tsaye sosai a gabansu.
In ka kalli waɗannan abubuwan guda uku, na farko ka kalli kusa, ka kalli waɗanda ta cika wannan sharuɗa ɗin, za ka ga ba gari da ya fi kyautuwa da dacewa irin Madina.
Mhm. Mhm. Na'am.
Wani abu ne da yana da dama a wannan gari ɗin waɗannan abubuwa ɗin guda uku ya haƙƙaƙa su. Me yasa yake buƙatar haƙƙaƙa su?
Na'am.
Ko da ya samu guri kusa wanda bai da wani alaƙa da garin Makka,
Mhm.
la siyasiyan wala iktisadiyan, wannan yana nuna an yi ba a yi ba, garin Makka ɗin za su iya zuwa can gurin su tarar da shi su murƙushe shi.
Mhm.
Amma in ya zama cewa wani guri ya sama wanda kafin a je a murƙushe shi akwai buƙata a tsaya a lissafa ba.
Na'am. Dole akwai buƙatar sai an lissafa.
So wannan ne zai ba da dama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya iya kaiwa ya zuwa ga menene hadafin shi.
Sosai.
Bari mu buga misali da wanda na faɗa.
Mhm.
Na kawo kisa Abu Dhar a farko farko, na faɗa akwai hadafi ne.
Na'am. Sosai.
Mun ji yadda Abu Dhar ya kawo ma mutanen Makka cikas.
Sosan gaske.
Yanzu ya kake tsammani idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana Madina
Allah ya koma can tare da su yake rayuwa.
tare da muminan?
Suna itibarin shi ta hanyar bakin gadan kenan.
Wannan tattalin arzikin Makka ka cokar ta ina yake biyowa? Ta Madina yake biyowa. Saboda haka kaga yanzu mutanen Makka in za su yi lissafin za su wa manzon Allah wani abu, to sun san yanzu yana wani guri ne da fa tattalin arzikin su taɓa shi, to zai iya fuskantar matsala.
Na'am.
So ba wani abu ba ne da kawai za a ci a rufe ido ba, la, yana da buƙatar yanzu mun rufe ido, mun tafi mun dawo, to me makoma tattalin arzikin mu?
Mhm. Amma me zai biyo baya? Sosan gaske.
Wannan muna da buƙatar a ɗaukan matakan insafi mu rinka. Wannan yasa zaka ga al'umman musulmin da suke kallon siran manzon Allah da wannan, zaka ga koda wata ba gwamnati ba ce, amma zaka ga gwamnatoci in za su tinkare su sai sun tsaya suna hisabi da lissafi fa cewa waɗannan mutanen fa ba yanda muke tsammani ba.
Sallallahu ta'ala alaihi. Sai sun zauna sun yi lissahi sun san ga suna da
Wannan kuma yanzu abubuwan da suke aukuwa a duniya ka kalla, akwai mutanen da majmu'a ce, ai ba gwamnati ba ce, amma dukkan ƙarfin duniyan ya taru, ana ƙoƙari, wasu ana rigima da su, wasu ana cewa kar su shigo.
sosai. Waɗansu tsere-tsere.
A duk a ɗauki mataki a hana su su motsa.
To insha Allah akramakallah.
Me yasa? Saboda an san ba da hankali suke yi fa, lissafi suke yi.
Ba kara zube suke ba, ba kara zube suke.
So an san cewa shigar su yana nuna cewa fa wallahi zai bar bai da gura ba Malam Mustapha.
Na'am.
Wannan tsakanin baka guda biyu, ni ba dan siyasa ba ne kawai, ni ina so in ce ma al'ummar musulmi yana da buƙata, kuma wannan ba wai dole kila sai wanda yana da harakar abin nan, la wallahi a komai na rayuwarka kana da buƙatar wannan hisabi da lissafi.
Gaskiyar lamari. Sosai akwai bukatan kalisafa me zai biyo baya.
Illa kullun menene ya amalu ala menene ala shakilati, daidai da matsalar shi, daidai da matakan da zai ɗauka.
Ya amalu ala shakilatihi. To insha Allah akramakallah.
Za mu kammala zama mai zuwa, wala Allah zai ƙara bayyana insha Allah.
Muna godiya sosai. Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwa kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allah masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Akramakallah, yanzu kuma lokaci na masu kallo kenan.
To Malam Mustapha insha Allah.
Insha Allah muna tare da sako na farko daga Lawali Ando kenan daga Yamai, Niger. Yake cewa assalamu alaikum sashen Hausa na Alwilaya TV. Kuna tare da Lawali Ando daga Yamai, Niger.
Ina gaishe da Mustapha Garba tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi. Muna godiya sosai da waɗannan gwalagwalan jawabai. To insha Allahu Malam Lawali, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci kuma ya amfanar da mu baki ɗaya. To insha Allah Malam, sai sako daga Sadiq Umar Sokoto kenan. Sadiq Umar Sokoto ce, salamu alaikum Mustapha, sannu da ƙoƙari tare da fatan alkhairi ga dukkanin ma'aikatan Alwilaya TV Hausa. Ina gaishe da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi tare da fatan Allah ya ƙara hasken makaranta. To insha Allah Malam Sadiq, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Akram kalla, wannan saƙonin da muka
To Malam Mustapha, kafin masu gurin su karɓi gurin su, ɗaya daga cikin amfanin zaɓar Madina, wani guri ne da yana da garin Makka yana da alaƙa da shi, alaƙa mai girma ta hanyar tattalin arziki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Balma za ka iya cewa a wannan lokacin babban abin da suke tinƙaho da alfahari da shi, to ba zai yiwu ya shigo garin Makka ba sai ya shigo garin Madina.
Sosai.
Abu na biyu, garin Madina zai zama hanya ce da duk wani da yake so ya isa garin Makka, kama daga Biladu Sham, Urdun, Falasɗin da sauransu, inda yana so ya tafi zuwa Makka, to yana da buƙatar menene?
Na'am.
Waɗannan hanyoyin.
Wannan hanya sosai.
Wannan zai ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam damar isar da saƙon shi.
Saboda duk wanda ya biyo aka bashi saƙon ko ya ga kyaukyawan mu'amala, zai ɗauka ya kai shi gaba.
Duk wanda ya bi yawa aka bashi ko ga kyakkyawan mu'amala, zai ɗauka kuma ya tafi da shi gaba. Ta yanda wannan siyasar da mutanen Makka suka ginu a kanta na faɗa da shi da kuma duk wanda ya karɓi addinin musulunci, zai zama ta wannan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ruguza menene?
Sosan gaske. Na'am.
Wannan siyasa din. Wannan kaga zai zama siyasiyan gurin da ya zaɓa guri ne da zai taimaka mai abubuwan da suke da alaƙa da garin Makka ɗin na faɗan da suke yi da shi da addinin da ya zo da shi, ya zama cewa yanzu ya hana wannan abubuwan tasiri.
To malam, muna da wani bisa layi.
Ba matsala malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To insha Allah malam mai kira, muna godiya tare da fatan insha Allah in aka kira kaman a ɗan kauce daga tibin, kaman na ji sautin yayi yawa. Wala Allah ko shi ya sa ma mun yi jinkiri.
Eh, ko kuma
Muna godiya. To malam, kafin ku ɗora, muna da wannan saƙo daga nomba daga Cote d'Ivoire kenan, ƙarshe 1644, ya ce salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, gaisuwa tare da fatan alkhairi. Ina gaishe da Malam Yusuf Judi da kai Mustapha mai gabatarwa kenan. Allah ya saka da alkhairi bai haƙƙi Fatimata Zahra salamullahi alaiha. To malam, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To malam, muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, ya aiki, ya ƙoƙari?
An gode wa Allah, alhamdulillah. Barka da warhaka.
Allah malam. Yawa, alhamdulillah. Ni ina da yar tambaya ne dai ba ta da alaka da shirin, amma na ji wani malami ne yana wa'azi akan cewa akwai littattafan Shi'a da aka wallafa babu hadisan Ahlul Bait sosai a ciki ba, ma'ana babu hadisan sai da Ali da kuma na Fatima.
Na'am, bismi. Na'am, a cikin su littafan.
Eh, yau wato shine ke ban sani ba ko zan iya samun bayani akan abin ko kuma a wani shiri ya kamata in nuna tambaya.
To shikenan, insha Allah za mu huskanta tambayan ga malam, duk da yake ya jiya alaihi zaka ji me ya kamata insha Allah.
Sosai sosai.
Eh, Allah insha Allah.
To muna godiya sosai malam, Allah ya ba da lada.
Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Hakan makalla kun ji tambaya.
Sosai shi wallahi eh, ba matsala malam.
To muna da wani har yanzu bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Ina muku barka, sunana Suleiman Muhammad Kaduna.
To Malam Suleiman Muhammad, barka da shigowa.
Malam Suleiman.
To masha Allahu, muna murna kuma muna godiya kan ilmantarwa da faɗakarwa da ake.
Allah ya amfanar da mu.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimaki jagoran da fi, Allah ya bashi lafiya ya kuma da lafiya.
Amin, amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam Malam Suleiman, na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Malam Suleiman, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci ya karɓa addu'o'i. To insha Allah kar maka kun da ji shi.
So shi wallahi wata magana ce dunkulalla shi ban san shi wanda yake iskaliya ɗin ba me yake so.
Na'am. Shi kaman cewa yi wai akwai, kamar yadda kuka ji a dai, wai akwai wani malami da yake maganan cewa 'yan shi'a suna da littattafan da aka allafa ya aka rubuta kenan, amma kuma a cikin littattafan babu hadisan Imamu Ali kuma babu hadisan Sayyida Zahara salamullahi alaiha.
Shi ne ai ka sani wani lokaci in aka ce akwai littafi an rubuta, musamman ma yanzu zamani yanda ya ci gaba a karatu.
Sosai.
Yanzu in ka ɗauki duk wanda ya karatu a makaranta Ahlul Baiti, matsala ɗaya za a iya mata littafi. Kuma yanzu abin da ake yi, yanda a boko ake badawa, balma yanda muke yi yafi na boko dukka.
Sannan ba a magamawa.
Ba ko nesa ko a kusa, wanda abu ɗaya ne za a ba mutum a ce ya je ya yi bincike.
Na'am.
Kila in ya gama shi ne ya gama digiri ɗin shi ta biyu ko kuma ya gama PhD ɗin shi. So wannan hadisi ɗin zai iya yiwuwa daga Imam Sadiq aka karɓo.
Na'am, kaga bincike
Imam Sadiq shi kuma ƙarshe dole ya tuƙe zuwa ga Imam Ali, amma a gurin rubutawa in zai ce kila ma wani abu aya Alƙur'ani ce.
sosan gaske. To malam, muna da wani bisa
Littafi ɗaya zai zama aya, akwai wanda ya rubuta aya Alƙur'ani kan ayatul kursi kawai malam, wanda ya rubuta littafi, afwan malam lokaci.
Na'am. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mallam Mustapha, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka da warhakan.
Salam baba ne daga Agadez.
Barka barka Malam Umar Badara, barka da shigowa.
Daga wurin Niger.
Daga jamhuriyar Nijar.
Na'am, bismillah.
Alo. Alhamdulillah.
To muna jin ka.
Wala muna ganin shiri dai, amma tun wannan tun watan Ashura wallahi har yanzu ba mu samun sauƙi.
Eh to wallahi wannan mushkilan kusan Niger
Wallahi yanzu ma dai kawai wannan ne muka ɗauka.
akwai waɗanda suka ce suna huskantanta. To insha Allah muna godiya sosai, ya katse. Mushkilan dai a kamar ɓangaren Niger har yanzu bata kau ba, tunda shi ma abu ne
To in yana jin mu malam sai ya zama an sake sacin in an yi
sacin za ku yi kawai, za ku sake research ne. Eh, ku sake kaman za ku yi goge duk tashoshin sai ku sake research. In kuka sake research, insha Allah za su sabbin tashoshin da za su hau to za ta zo tare.
yawa in ma bata zo ba za a ɗan iya taɓa shi kwanon dish ɗin ko a ɗan yi sama da shi ko a yi ƙasa.
Yawa. Eh yawa kaman yawa sosai.
So in yayi ma masu gyara bayani za su iya
Ai lalle shi haka nan dai da in kun sake research bai yi ba, to kaman zai zamanto za ku ɗan juya abin nan ɗin, taɓa shi kaɗan, to insha Allah to za a same shi.
yawa za a ɗan taɓa shi a yi sama da shi ko ƙasa haka, so insha Allahu za a samu.
Muna godiya sosai. Yau aka makalla, sannan kuma akwai wata sakafa ta rubuta mustanad. Wannan kaga mustanad, in mustanad ne za a rubuta akan wani, to ba lalle ba ne ya zamanto sosai.
Yawa sosai shi ni ban san me yake so ya isar ba ne shi wanda ya magana.
Eh sosan gaske. Na'am.
In yana so ya ce mabiya a makaranta Ahlul Baiti hadisansu da abin da suka yi imani da shi ba na Imam Ali ba ne, wannan kuskure yake yi.
Babu kuskure yake yi sosai.
Amma in yana cewa wani ya zo ya rubuta littafi ne, wannan yana da alaƙa da me ya yi rubutu a kai ne. Wata mas'ala ɗin zai iya yiwuwa mas'ala ce.
To afuwan malam, muna tare da wani bisa layi.
To malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yawwa, na ce malam, ni ne dai wanda na yi wannan tambayar nan ta
To yawa.
Yauwa, bismillah. Yau muna ma
wannan littattafan. Na ce na ji wani malami ne na Ahlus Sunna yana wa'azi akan cewa akwai su manya-manyan littattafai na Shi'a. To su kansu manya-manyan littattafan ba a kawo hadisin na Fatima da na da Sayyidi Ali ba misali.
Na'am.
Sannan kuma misali kamar Shi'a yana magana cewa Shi'a suna tuhumar cewa ba ma'ana cikin littattafan suna babu hadisan Sayyidi Ali na Fatima.
Na'am.
To shine sai yake karewa cewa ai su a littattafan shi amma su ne ma wasu ma kawo waɗannan hadisan ba. To yau ban iya riƙe littattafan ba ne, amma dai kamar ya nuna su ne manyan manyan littattafai na shi'a.
Na'am. Na'am.
Shi ya sa sai na ci bari ne tambaya da ni ka san wani lokacin malam sai malami shi yake magana da ka in kai baka da littafi ba za ka gane gaskiya faɗa ko kuma ba gaskiya faɗa. Assalamu alaikum.
Sosai.
Yanzu tambayin ta hutu sosan gaske, muna godiya sosai.
Ta bayyana sosai yanzu, na fahimci ina ya dosa. Na fahimci ina ya dosa mai magana ɗin.
Insha Allah, Allah ya bada lada.
Muna godiya ƙwarai malam, Allah ya saka da alheri. Wala shi wannan insafi ba na san ko wane ne ba, amma ya sani ko bai sani ba, yana fama da talauci na karatu.
Na'am.
Saboda bai san ma me shi'anci ya kunsa ba. Na farko, ba wani ɗan shi'ar da yake cewa wai malaman sunna ba sa ruwaita hadisin Imam Ali.
Bai sani. Allahumma in ma ya ji wanda ya faɗi to ba ɗalibi ba ne.
To ba malami ba ne. Tunda ai duk wani a makarantar musulunci gabaki ɗaya ai suna ruwaitowa, sai dai kawai kila wani daga cikin malaman makarantar Ahlul Baiti zai iya tambaya cewa Imam Ali babu madinatul ilmi ne, Imam Ali ya kasance tare da manzon Allah, Imam Ali kaza ne, Imam Ali kaza ne, ya aka yi hadisan shi adadin su kaza ne, amma hadisan wane da shekarun shi a cikin musulunci ba su da yawa suka fi na Imam Ali yawa.
Na'am. Sosai. Mhm. Mhm. Sallam.
Wannan kaga sunan shi tambaya, amma ba yana cewa wai a sunna babu hadisan Imam Ali ba ne.
Wannan ita ce asalin sosai. Na'am.
Wa akwai wani mai hankali ɗalibi ba malami ba ko ɗalibi ba zai faɗi wannan maganar ba.
Ne matuƙar dai ɗalibi ne to wannan magana ba'ida sun san.
Ɗalibi ne ba zai faɗa ba. Wannan ɗalibi ma ya girme ta, balantana ma malami ya zo ya yi magana. Sannan shi kuma ya zo ya ce akwai manya-manya, ya zo ya gaya mana waɗanne manya-manya ne. Waɗanne manya-manya ne littafai a shi. A ƙarshe ya ce kafi ne ko man la ya haduru hulfaqi ko istibsar ko tahdhib. Babu hadisan Imam Ali a ciki.
To kaga a wannan kuskure ne ma in ya zo ga.
Wannan sunan shi mughalada ko wasa da kwakwalan mutane. Manya-manya ya zo ya faɗi littafan to.
Na'am.
In dai littafi ne babba ya zo ya faɗe shi ya ce gashi littafi ne babba, amma daga farkon shi har ƙarshe ba maganar Imam Ali a ciki.
Wallah
Sannan ya zo ya faɗi wane ne ya ce malaman sunna ba sa ruwaita hadisan Imam Ali.
na'am.
Wannan kaga ba insafi ba ne, ba adalci ba ne a ciki.
Babu adalci cikin maganan sosan gaske.
La wannan ya faɗa cewa akwai su littafan da babu hadisan Imam Ali a ciki yake gaskiya, wala asalin magana da ya jingina ya ce malaman shi'a sun ce wai malaman sunna ba sa ruwaita hadisin Imam Ali.
Mhm.
La wallahi malaman sunna suna da gaba da Imam Ali ne, balantana su kirwaita hadisan shi.
Na'am.
Ga hadisan shi nan masha Allahu barakallah, illa kawai tambaya shi ne da kuma tambaya ce a muhallinta.
Na'am.
Yanzu in ka ɗauki hadisan Imam Ali da na Abu Huraira, na wane ne suka fi yawa?
Ka gani? Na'am.
Me yasa na Abu Huraira suka fi yawa? Kaga wannan tambaya ce, amma ba cewa babu na Imam Ali ba.
Ko da mutum ya ɗauko Abdullahi bin Umar, ruwayoyin da aka karɓa gare shi sun fi na Imam Ali ko Ibnu Abbas.
Ko kuma Abdullahi ibn Abbas misali. Yawa, so ko balantana in muka je Sayyida Zahara, hadisi nawa take da shi ne?
To a sosan gaske wanda hadisin ta sosan bisa la'akari da sosan gaske.
To ita bata ji babanta yana magana ba? Bata yi zama da shi ba? Kaga wannan tambaya ce, amma kuma ba kuma bahasi shine ya aka yi babu yanzu a littattafan da akwai.
Mhm.
So amma yana nuna ba ruwa ba a ruwaito hadisan Imam Ali? La la, kalla malam, kalla, wannan ba magana ba ce.
Ba ce ba sosan gaske.
So ni na fi tsammanin masu magana ɗin shi bai gane me suke cewa ba. Su iskaliyar su akwai mutanen da ba su zauna da manzan Allah irin yadda Imam Ali ya zauna da manzan Allah da Sayyida Zahara ba.
Na'am. Na'am.
Amma tare da haka hadisansu sun fi na Imam Ali yawa kuma sun fi na Sayyida Zahara. Me yasa haka ya auku?
Na'am.
Wannan kuma tambaya ce ma'akuliya.
Sosan gaske.
Tambaya ce ma'akuliya. Ma damar Imam Ali zaman shi babu madinatul ilmi da kasantuwar shi tare da manzan Allah, ba wani mai shakka cewa gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya taso, ya akai wasu suka fi shi hadisai a duniyar sunna?
Na'am. Mhm. Dole.
Wannan dole yana da buƙatar amsa, amma yana nuna sunna ba sa ruwaita hadisan Imam Ali?
Mhm.
Kalla, suna ruwaita.
Sosan gaske.
Sayyida Zahara hadisi nawa take da shi?
Na'am.
Wannan kaga shi ma dole a zo a yi tambaya, ya aka yi su wane suka fita hadisai? Ba kuma ana cewa kila wani zai ce hadisan wane an ce ba gaskiya ba ne.
Sosan gaske.
La, ba bahasin gaskiya ake yi ko rashin gaskiyarsu ba, bahasi yawansu ya aka yi na wane suka fi yawa
Gaskiya wasu san gaske. Shine mas'ala.
shine alama tambaya. Ba wani lokaci in aka ce wai sai a ce an ce to ai ba gaskiya ba ne. La, shi ma ba wanda yake cewa duk cikar hadisan nan ba gaskiya ba ne. Ai ba zai ma yiwu ba Malam Mustapha, ba zai yiwu ba.
Sosai. Bai yiwuwa aslan. Na'am. Wani lokaci akarmakalla za ku ga kaman suna son Su yi wasa da kwakwalen mutane ne.
Sosai mana, abin da suke wannan ai bai ma san me yake faɗa ba ne.
Saboda haka sai su ɗauko maganan wani mutum da ko da nasu ne su ba su kafa hujja da shi.
Sosai mana. Kaga kuma balantana ma mu a musamman ma mu a guraren mu zaka ga masu cewa shi'an nan sun ce komai ba su sani a shi'a ba.
Eh, amma
Wani da za a bashi makulli ya shiga gidan aljanna, littafi ɗaya daga Bakara, daga farkon shi har zuwa ƙarshe na shi'a bai taɓa karanta ko ƙwaya ɗaya ba, ko da mai feji 30 ne ko Malam Mustapha.
ko bai taɓa. Allahumma sai in wanda aka rubuta akan shi'a ne, wani ne daga wajen rubuta, ba ɗan shi'a ne da kanshi bai ɗauki alƙalami ba su rubuta.
Yawa wani ya rubuta ya zo yake karanta, amma na asalin ya karanta da yawan masu ihu da kuwa nan ba su taɓa tsaya suka karanta littafi ko ƙwaya ɗaya daga farko har ƙarshe.
Kaga ina adalci?
So kaga kai da baka karanta littafi ba, yaushe za ka zo ka ce manya-manyan littafai? Waɗanne manya-manyan littafai ne?
Wala Allah manya-manyan littafai, shi waɗansu littafai ne ya saurara manya-manyan littafai, amma a wajen 'yan shi'a su kuma ba manya ba ne.
Wala wasu littafai ne ya saurara. Zai yi ma ƙarshe waɗanda za a kira manya ai kutubul arba'a ɗin nan ne fa.
To ba lallai tabbas ba ne kuma ya gane su.
Kutubul arba'a ba hadisan Imam Ali da ma su ne manyan. To in ba su ba, waɗanne ne manya manyan? Ai ba wasu manya manyan in ba su ba, malam. So wannan wala Allah halqu wal insafu, shi da shi dan uwan zai iya, wanda ya kira mu zai iya tambaya shi ya ce da Allah dan Annabi, wannan maganar da ka faɗa na farko a ina ka ganta, a ina 'yan shi'a suka rubuta suka cewa malaman sunna ba sa ruwaita hadisan Imam Ali?
Na cewa ba a na'am.
Kaga wannan na farko. Na biyu, taimaka da Allah, manya-manyan littafan nan da babu, gaya mana sunayensu.
'Yan shi'an nan dai suna na aje a yi ƴan da su.
Kaga sai a bincika, musamman ma yanzu akwai malam Google, sai ya ɗauki littafin ya buga ya sa Ali kawai a cikin littafi kaza, ya sa littafi kaza kawai ya sa Ali alaihi salam, ya ga me zai zo mishi.
To kaga bi kulli suhula zai bayyana.
Wala alhaku wala insafin magana ce a saman iska. Malam Mustapha, mu ci gaba da bahasin mu.
Sosan gaske. Na'am.
A shi ban san ko akwai sako ba ne.
Allah yanzu fi'ilan bamu da wani sabon
Shi na farko a muhalli din zai ba shi damar wurin isar da sako na gada ce.
Musamman da kuka ce gada ce.
Kaga waɗannan baƙin masu zuwa garin Makka ya zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bijiro musu da saƙon shi.
Na'am. Mhm.
Sannan wasu siyasoshin da mutanen Makka suka bi na faɗa da musulunci da wasu matsalolin duka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai samu hanyar menene warwarewa. Abu na uku, cewa guri ne da in ta kama to za su iya jurewa rigima da yaƙi da menene mutanen Makka.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
Ya zama cewa ba wani guri ba ne da yana da sauƙi kawai mutanen Makka su kawo mishi hari ba tare da sun yi hisabi da lissafi ba.
Mhm.
Wannan daidai da wannan za mu iya cewa abu na farko da malamai suka ce muka yi la'akari da abin da yake a waƙi'u da reality, muka kalle shi da idon basira, muka yi lissafi, lalle zai nuna Madina ta fi ko ina dacewa da ya ɗauke ta a matsayin hijira.
Mhm. Mhm.
Wannan idafa akan ƙari akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da umarni, wannan mun faɗa, wannan ba wannan shakka akai.
Mhm.
Abu na biyu, a bisa hisabi da lissafi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
yana da buƙatar
Mhm.
wani guri da zai zama cewa ya sama mishi da mafita. Muka kalli Ta'if, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tafi amma bai samu fa'ida ba.
Na'am. Na'am.
Mutane daidai wannan lokacin ba su karɓe shi ba.
Ba su karɓe shi sosai.
Bai samu fa'ida ba, fa'idar karɓa nake nufi, tunda lokacin da muka yi magana mun yi ishara da nuni da zuwa da fa'idojin shi.
Mhm.
To ba ina cewa kowace irin fa'ida ba, la ma'anar da ma'anar ba su karɓa ba.
Mhm. Mhm.
Daga cikin abin da ya sa suka ƙi karɓa mun faɗa, saboda suna buƙatar garin Makka ne a tattalin arzikinsu, ta yadda in garin Makka suka gane cewa sun karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za su iya haifar musu da matsaloli na tattalin arziki.
Sosai. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wannan shi yasa menene ɗaya daga cikin dalilansu na suna da buƙatar su yi ta'amuli da gogayya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam irin wancan ta'amuli da gogayyar da suka yi.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am.
Wanda muka zo muka kalli garin Madina za mu ga
La ko kaɗan.
ba haka ba ne.
Sosai.
Balma zai kasance ita yanzu Maka ita take buƙatuwa ga sosan gaske.
Yawa, ita take buƙatuwa ya zuwa gare su a tattalin arziki. Ba su suke buƙatar cewa suna da buƙatar tattalin arzikinsu zuwa garin Makka ba.
Na'am. Na'am.
Irin yadda Makka ɗin take buƙata ya zuwa gare su. Saɓanin Ɗa'ifa sun fi buƙatuwa ya zuwa ga Makka akan buƙatar da Makka take da su ya zuwa gare su.
Na'am. Maka so. Na'am, to akramakallah, da yake ana ce mana lokaci yayi halin shi, ta insha.
Zama mai zuwa a hankali a hankali, inna Allah ma'as sabirin insha Allah.
To masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakon mu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Marjudi, ni Mustapha Garba nake ce muku salamu alaikum.